الله أصحاب النبي محمد جميعا كما كانوا له خير صاحبي
محمد خير صاحبي.
وآل رسول الله لا زال أمرهم
لا زال أمرهم
قويما على إرغام أنف النواصب.
جزى الله أصحاب النبي محمد.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda cikin ikonsa da horewarsa da ƙaddarawarsa ya ba mu ikon haɗuwa ko zama don tattaunawa akan masalahohi da matsaloli irin na addinin Musulunci, wanda yau a wannan haɗuwa tamu za mu tattauna ne akan mu'amalat, wanda a ciki za mu yi magana akan mu'amala ɓangare biyu: mu'amalan bawa tsakaninsa da Ubangijinsa, da mu'amalan bawa tsakaninsa da waɗanda ke zaune da su, na mata, yara, iyaye, maƙwabta, da sauran dangi, da sauran abokan mu'amala na kasuwanci, da sauran abokan mu'amala na wajen aiki. A da farko za mu fara da mu'amala tsakanin bawa da Ubangijinsa. Mu'amala, ita kalmar mu'amala mufa'ala ce, mu'amala ala wazani mufa'ala. Wato da aka ce mu'amalan bawa da Ubangiji, abinda bawa zai yi wa Ubangiji na bauta da ɗa'a da rusunawa wa Ubangiji, kuma zai ba shi sakamako da lada da rahamarsa. To wannan mu'amala ita ce abin da malamai suke kiranta ibada. Ibada wanda ita ne Ubangiji ta'ala ya halicce mu domin ta. Allah ta'ala ya halicce mu don mu bautata masa. Ubangiji ta'ala ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ban halicci aljan da mutum ba face don su bautata min. Wato hikimar bauta halittan ɗan adam shine yin bauta. Allah ya halicci ɗan adam, ya halicci aljan ba don komai ba sai don su bautata min, sai don su bautata masa. Allah ya ce ma uridu minhum min rizq, ba na nufin wani arziki daga wajensu, wa ma uridu an yut'imun, ba na nufin su ciyar da ni. To wannan mu'amala tsakanin bawa da mahalicci ita ake kira ibada, wanda tana da buƙatan abubuwa kamar yadda za mu zo mu ambata. Mu'amala kuma tsakanin bawa da bawa, wato mutum da mutum, shine wane ka yi masa kaza, shi ma ka kyautata masa, ya kyautata ma, ya munana ma ka yi mar haƙuri, da dai sauran ire-iren wannan. Wannan ita ake kira mu'amala na zamantakewa tsakanin mutane a junansu. Ita mu'amala tsakanin bawa da Ubangiji tana da buƙatan al-ikhlasu wan niyya, tana da buƙatan yin ikhlasi da niyya. Lafzun niyya, shi asalin lafazin niyya fi kalamil ard min jinsi lafzil qasd wal irada. Wato lafzin niyya malamai sun ce a maganganun Larabawa yana cikin jinsin lafazi na nufi, wato ƙuduri da nufi.
Da makamantansu. Larabawa ya kulul arab nawaka Allahu bi khair. Larabawa sukan ce nawaka Allahu bi khair, ai aradaka bi khairin, ma'ana aradaka Allahu bi khairin. Har yanzu suna cewa malamai sukan ce niyya wani lokaci ana furta ta ana nufin irada. Wanniyatu yu'baru biha an nau'in min irada. Ita niyya ana magana da ita ana nufin wani nau'i ne na irada. Sannan kuma wa yu'baru biha an nafsil murad ka qawlil arab hadhihi niyyati, yani hadhihi buq'atu allati nawaitu itiyaniha. Wato ana magana da ita kuma ana nufin nafsul irada, ita asalin nafsul murad, ita asalin manufa ta niyyar, kamar yadda suke cewa hadhihi niyyati, wannan ita ce niyyata, ma'ana wannan shine wurin da na nufa zan zo. To abin nan malamai wa qad tanaza'an nasu fi qawlihi sallallahu alaihi wa sallama, malamai sun yi ta ƙoƙari sun ƙara wa juna sani ko sun yi ja'in ja a cikin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala da yake cewa innamal a'malu bin niyyati, abin sani kawai ayyuka suna tare da niyoyi. Hal hiya idmarun aw taksis, cewa innamal a'malu bin niyyat shin idmari ne ko taksisi ne, aw huwa ala zahirihi wa umumihi, ko kuma cewa innamal a'malu bin niyyat yana nan a bisa zahirinsa da umuminsa. Fa dhahaba ta'ifatun min al-mutaakhirin ila al-awwal, wasu jama'a daga cikin al-mutaakhirin sun tafi akan magana ta farko cewa idmar ne. Qalu suka ce li'anna al-murada bin niyyat al-amali ash-shar'iyya allati tajibu aw tastahib. Suka ce domin abin da ake nufi da anniyat a cikin ayyuka ne na shari'a wanda take wajaba ko kuma take mustahabbantuwa, ayyuka na shari'a na wajibi ko na mustahabbi. Wal a'malu kulluha la tushtaratu fi sihhatiha hadhihi niyyat, wanda ayyuka dukkaninsu ba a sharɗanta irin wannan niyyar. Fa inna qada al huquq al wajiba abin fil ghasub wal awari, domin biyan haƙoƙi na wajibai suna cikin al-ghasub wal abin nan awari. Wato awari jam'i ne na ariya, wa hiya shar'an tamlikun bi ghairi iwadin. Wato tamlik a ce haƙoƙi, yin aiki na haƙoƙi na wajibi su suna cikin awar, wato abu ne wanda suke mallaka ce ba tare da iwat ba, ba tare da yi ne, ba tare da akwai musayi ba. Hakan nan walwada'i waldiyun abin nan tabarru'an, hakan nan wada'i amanu, amanoni, waddiyun da basussuka su ma kazalika. ثم قال بعض هؤلاء تقديره إنما ثواب الأعمال المترتبة عليها بالنيات أو إنها تقبل بالنيات. Sa'annan wasu daga cikin malamai, waɗannan malamai suke cewa ai taƙadirin maganar innama thawabul a'mali almutarattiba alaiha bin niyyat, abin sani kawai ladaddakin ayyuka wanda ake jerantawa ana ba da ladan ayyukan ne bin niyyat, a bisa la'akari da niyoyin mutane, au innama tuqbalu bin niyyat, ko kuma ana karɓan ayyukan ne la'akari da niyoyi. Wa qala ba'dhum, wasu kuma suka ce taqdiruhu innamal a'malu shar'iyya aw innama sihhatuha aw innama ajza'uha wa nahwi zalika. Wasu kuma suka ce a taƙadirin sa lalle ayyuka abin sani kaɗai ayyukan shari'a Ko kuma abin sani kaɗai ingancin ayyukan shari'a ko sakamakon ayyukan shari'a ana yi ne a bisa gwargwadon niyoyi. Wakalar jamhur, jamhuriyar malamai suka ce balil hadith ala zahirihi wa umumihi, kai hadisin nan yana nan a zahirinsa da umuminsa. Fa innahu lam yarid bin niyyat fihi al-a'malu salihah wahdaha, bal arada an-niyyatul mahmuda wal madhmuma. Suka ce kawai hadisin yana nan a bisa zahirinsa da kuma gamewarsa, cewa innamal a'malu bin niyyat ya shafi kowace ayyuka, ya game kowane irin ayyuka, baya nufin cewa ayyuka na kirki su kaɗai, bal arada anniya, yana nufin dai niyya al-mahmuda wal madhmuma, wato mai kyawu da mummuna, wal amal al-mahmudu wal madhmum, hakan nan kuma ayyuka mai kyawu da mummuna, kenan bai keɓanta da ayyuka kyawawa ba, kowanne da mummuna da masu kyawun duka suna nan, ana la'akarinsu ne, ana ba da sakamakonsu ne a bisa gwargwadon niyyar mutum. Walihada qala fi tamamihi, don haka ne ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisin, ya ce faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi, wanda hijirarsa ta kasance yayi ne don Allah da manzonsa, ya zuwa ƙarshe. Wa ƙadiru ya an ruwaito cewa anna sababa hadal hadith, cewa dalilin wannan hadisin, anna rajulan qad hajara min makkata ila al-madinati li ajali imra'atin kana yuhibbuha. An ruwaito cewa wani mutum ne yayi hijira daga Makka zuwa Madina saboda wata mace da yake so, tud'a Muhajir Ummu Qais, wanda ana kiranta abin Muhajir Ummu Qais, ko yud'a Muhajir Ummu Qais, ana kiransa Muhajir Ummu Qais. Falihadha dhakara fihi aw imra'atun yatazawwajuha. Dan haka ne ma manzo Allah a ciki ya ambaci cewa ko wata mace da yake so ya aura. Fa khassal mar'ata bizikri liktida'il hadith dhalika, sai ya keɓance mace da ambaton haka saboda hadisin yana hukunta haka. Wallahu ta'ala alam. والسبب الذي خرج عليه اللفظ العام لا يجوز إخراجه منه باتفاق الناس. Wato sababi wanda ya fitar da hadisin, lafazin hadisin ya fito a bisa lafazi ami, baya halattuwa a fitar da shi daga lafazi amun bittifaqin nas, a bisa haɗuwar malamai. Wal hijratu fi zahir, hijira a nan da ake nufi a zahiri, hiya safarun min makanin ila makanin, shine tashi daga wani wuri ka koma wani wuri. Wasafaru jinsun ta taho anwa'un mukhtalifa takhtalifu bi ikhtilafi niyyati sahibihi. Ita kuma tafiya wato jinsi ce, ƙarƙashinta akwai abin nan tafiye-tafiye mukhtalifa daban-daban, takhtalifu bi ikhtilafi niyyati sahibihi, wato tana saɓawa a bisa saɓanin niyyar ma'abocin mai tafiyar. Faƙad ya kuna safaran wajiban, yana iya yiwa ya zamanto tafiya ce ta wajibi, ka hajjin au jihadin, kamar aikin hajji ko kuma jihadi, au jihadin muta'ayyan, ko kuma jihadi wanda ya ayyana. Wa qad yakunu muharraman, yana iya yiwa tafiyar ta haramun ne, ka safaril adi li qata'i tariq, kamar tafiya na mai ƙetare iyaka, kamar ɗan fashi da makami, walbagi ala jama'atul muslimina, da kuma mai zalunci akan jama'ar musulmi, wal Abdul abiq, kamar bawa gujajje, wal mar'atu annashis, hakan nan mace wanda ta yi ƙaurace wa mijinta, wato mai yaji. ولهذا تكلم الفقهاء في الفرق بين العاصي بسفره والعاصي في سفره. Dan haka ne ma malaman fiqh suka yi maganganu akan bambanci tsakanin mai saɓon Allah cikin tafiyarsa da kuma wanda yake Mai saɓon Allah bi safarihi wal asi fi safarihi, mai saɓon Allah da tafiyarsa da mai saɓon Allah cikin tafiyarsa. Al'asi bi safarihi, wanda tafiyar tasa ta saɓon Allah ce, wal asi fi safarihi, wanda yake tafiyan nasa cikinta akwai saɓon Allah. Malaman fiƙi suka bambance, faƙalu suka ce, idza safara safaran mubahan, idan mutum ya yi tafiya tafiya ta halal, kal hajji wal umrati wal jihadi, kamar aikin hajji, kamar umra, kamar jihadi, jaza lahu fihi al-qasru wal fitr, ya halatta yayi sallar ƙasaru, ya halatta kuma ya sha azumi, bittifaqil a'immatil arba'a. Dukkanin a'immatil arba'a sun yi ittifaqi akan wannan, wato Abu Hanifa, Imamu Malik, Imamu Shafi'i da Imamu Ahmad bin Hanbal. Wa in asa fi zalika safar, suka ce ko da ya yi saɓo a cikin wannan tafiyar. Wa amma idza kana asiyan bi safarihi, amma in shi mai saɓon Allah ne da tafiyar nasu, wato tafiyar tasa ta saɓon Allah ne, ka qata'i tariqi wa gairihi, kamar ɗan fashi wanda zai je ya tara hanya da waninsa. Fa hal yajuzu lahu tarakhus bi rukhasi safari kal fitr wal qasr? Shin shi ya halatta gare shi ya sauƙaƙu da sauƙin wannan sauƙi da aka yi wa matafiyi, sauƙin tafiyan nan na shan azumi da sallar ƙasaru? Fafihi niza, cikin wannan akwai ja'in ja a wajen malamai. Fa dhahaba Malikun wa Shafi'i wa Ahmad, Imamu Malik da Imamu Shafi'i sun tafi da Imamu Ahmad bin Hanbal sun tafi akan annahu la yajuzu lahu al-qasr wal fitr, akan cewa bai halatta ba yayi ƙasaru, bai halatta ba in a Ramadana ne ya sha azumi. Wa madhhabu Abu Hanifa yajuzu lahu dhalika, amma Abu Hanifa a masabarsa shi ya halatta, ya halatta ya ƙasaru, ya halatta ya sha azumi in a Ramadana ne. Wa idza kana sallallahu ta'ala alaihi wasallam qad dhakara hadha safar, ulima anna maqsudahu ذكر جنس الأعمال مطلقا لا نفس العمل الذي هو قربة بنفسه. Wato idan har ya kasance manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambaci as-safar, wato yin tafiya, sai aka san cewa maƙasudin sa shine ambaton jinsin al'amal, jinsin ayyuka mutlaqa, la nafsul amal alladhi huwa qurbatu bi nafsihi, ba kawai asalin aiki wanda yake shi ana yin sa ne kusantan Allah ne shi da kayansa kamar sallah, azumi ba. Wa maqasuduhu dhikru jinsin niyya, kuma maqasudin manzon Allah shine ambaton jinsin niyya, jinsin niyya kadai. Wa hina idin ya tabayyana anna qawluhu, daga nan ne maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai bayyana na cewa innamal a'malu binniyya, ayyuka suna tare da niyoyi, innamal a'malu binniyya, sai zamanto ba maƙasudinsa wasu ayyuka ba waɗanda suke keɓantattu, dukkanin ayyuka. Hakan nan niyya ita ma sai ta zamanto dukkanin niyya, manufarsa jinsin aiki, jinsin niyya. Wannan hadisi yana daga cikin hadisan da ake cewa yana daga cikin jawami'ul kalim da manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce bu'ithtu bi jawami'il kalimi. Yana daga cikin jawami'ul kalimi. Jawami'ul kalimi wasu kalmomi ne ‘yan dunkulallu ko kalmomi ne ‘yan takaitattu, kalma biyu ko uku ko jumla ɗaya wanda manzon Allah zai faɗa, amma sai ta ƙunshi abubuwa da yawa. Don haka malamai suka ce wannan hadisin yana shiga babuka, wasu sun ƙaide babi 80 da wasu sun ce yana shiga babi kowane irin ayyuka ma yana shiga, yana shiga ibada, yana shiga aƙida, yana shiga mu'amala, kowane irin aiki da ɗan adam zai yi, wannan aikin a wannan niyya, wato innamal a'malu bin niyyat, wannan hadisin yana shiga ciki. Shi yasa Imam al-Bukhari ya yi shi, ya kawo shi a babi daban-daban, babi masu yawa.
Da haka wa hadha alhadisu min ajma'il kalimil jawami' allati bu'itha biha. Wannan hadisin yana daga cikin mafi gamewan kalma daga cikin jawami'ul kalmi da aka turo manzon Allah da su. Fa inna kulla amalin ya'maluhu amilun min khairin wa sharrin huwa bihasbi ma nawahu. Domin kowanne irin aiki wanda mai aikatawa zai aikata shi, na alkhairi ne ko na sharri ne, yana nan a bisa gwargwadon yadda ya niyya. Fa in qasada bi amalihi maqasudan hasanan kana lahu dhalika al-maqsudul hasan. Idan mutum ya yi nufi da aikinsa wata manufa mai kyau, to zai zamanto yana da wannan manufa mai kyau. Wa in qasada bihi maqasudan sayyi'a kana lahu ma nawa. Idan ya yi nufin mummunan manufa da aikinsa, to yana da daidai abin da ya niyya. Sannan na biyu, wa lafzin niyya yajri fi kalamil ulama'i ala nau'ain. Lafazin niyya a cikin maganganun malamai yana tafiya, yana gudana a kan nau'i biyu. Fataratan yuriduna biha tamyizu amalin min amalin wa ibadatan min ibadatin. Wani lokaci suna nufi da niyya bambance aiki daga aiki, a ce niyya tana bambance wannan aikin da wannan aikin. Kamar mutum hakurin ya tashi da safe ya ƙi cin abinci, ya ƙi shan abin sha, haka kawai ya zauna har magariba ta yi, amma ba shi da komai, ba shi da wani nufin komai, kawai haka kurin ya ƙi cin abinci. Da kuma wanda dama sai da ya ƙudurta ƙudurtawarsa ya bar cin abinci, ya bar shan abin sha daga hudowan alfijir zuwa faɗuwan alfijir da nufin kusantar Allah, sai a ce to kaga wannan ibada yayi, wancan kuma haka kawai raɗin kansa ne ya cin abinci, da haka ba ibada ba ce. Kaga suna nufin bambance aiki daga aiki, ko a bambance ibada da ibada. Shine wannan yayi ya bar cin abinci a zahar, ya bar cin abinci daga hudowar alfijir zuwa faɗuwar rana da nufin kusantar Allah, amma yana nufin wajibi ne, yana nufin Ramadana ne, da wannan kuma kawai yana nufin tatsawwa'i ne, ba farilla ba ne, ba komai ba ne, nafila ne, haka kawai yayi ne tatsawwa'an lillah. To kaga sun bambance, suna nufin niyan nan ta bambance tsakanin wannan ibada ta farilla da wannan ibada ta sunna, ko wannan ibada ce wannan ba ibada ba. Sannan wataratan yuriduna biha tamyiz ma'budin min ma'bud. Wani lokaci kuma suna nufi da ita bambance abun bauta daga abun bauta. Wannan shi yake kawo a ce abin nan niyya tana shiga cikin shirka, a ce bambance, na'am, bambance abun bauta Ubangiji ta'ala daga sauran abubuwan bauta. Wannan yayi aiki yana nufin Allah, wannan yayi aiki yana nufin wani abu daban. Hakan nan wa ma'amulin lahu min ma'amulin lahu. Wato wani lokaci suna nufin bambance wanda aka yi aiki saboda shi daga wani wanda aka yi aiki saboda shi. Wannan shi yana shiga cikin babin wato aƙida, kamar yadda na ce dama niyya tana shiga cikin aƙida. Kamar yadda ana nuna min cewa lokaci ya matso, insha Allahu ta'ala a dunƙule mu'amala ta ibada, mu'amala tsakanin bawa da Ubangiji ita ake kira ibada, wanda tana da buƙatar niyya, tana da buƙatar ikhlasi. Mu'amala tsakanin bawa da bawa ita ma tana da buƙatar ikhlasi, domin ka yi wa Allah ta'ala ɗa'a ne wajen ƙila ka kyautata mu'amalarka da maƙwabcinka da matarka da waye, kamar yadda zai zo a cikin darasi na gaba insha Allahu ta'ala. To yin hakan shi ma yana da buƙatar ikhlasi, don me kai, don wa kai, me yasa kai, Allah ne ya umurta, saboda addini an gina shi ne a kayan abu biyu, mutaba'a da kuma ikhlasi. Ka bi ne umarni aka ma ka bi, da kuma kayi dan waye, kayi dan Allah. Wannan shine. Muna fatan Allah ta'ala ya mana muwafaƙa. Nan za mu dasa aya cikin wannan darasi, Sai in Allah ya kai mu darasi na gaba. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin salawatullahi wa salamu alai. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
جزى الله أصحاب النبي محمد جميعا كما كانوا له خير صاحبي.
محمد خير صاحبي.
وآل رسول الله لا زال أمرهم.
لا زال أمرهم.
قويما على إرغام أنف النواصب.
جزى الله أصحاب النبي محمد جميعا كما كانوا له خير صاحبي.
محمد خير صاحبي.
وآل رسول الله.
All across ocean and